Faransa ta yi Allah wadarai da matakin da hukumomin Nijar suka ɗauka na dakatar da aikin tashar ta rediyo da talabijin sakamakon juyin mulkin da soji suka yi a makon da ya gabata, inda ta bayyana matakin da cewa na danniya ne. Nijar ta kasance muhimmiyar ƙawa ga Faransa kamar yadda Amurka take da sojoji a ƙasar domin yaƙar masu ikirarin jihadi a yankin. Sai dai alaƙa tsakaninsu ta yi tsami tun bayan juyin mulkin, kuma an kwashe ɗaruruwan 'yan Faransa daga ƙasar bayan da masu zanga-zanga suka kai hari kan ofishin jakadancinta a Yamai, babban birnin Nijar ɗin. Masu aiko da rahotanni sun ce akwai alamar yadda yaɗa kyamar ƙasar Faransa domin neman halatta juyin mulkin, kamar yadda aka yi a Mali da Burkina Faso. An shaida wani ɗan sandan Faransa da ya illata wani matashi a lokacin tarzomar baya-bayan nan cewa dole ne ya ci gaba da zaman waƙafi yayin da yake jiran shari'a. Matashin mai shekara 22 ya ji mugun rauni a ƙoƙon kansa da ba zai dawo yadda yake ba, abin da ya sa hatta ganinsa ma ya sami illa. Masu gabatar da ƙara sun ce hoton na'urar ɗaukar hoto ta tsaro ya nuna ƙarara cewa ɗan sandan ne da laifi. Sai dai lamarin ya harzuka dubban 'yan sanda, inda suke nuna rashin jin daɗi kan abin da suka ce an yi wa abokin aikin nasu. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na ƙungiyar. Ta ce fararen hula da yawa na mutuwa sakamakon hare-hare na kan mai uwa da wabi kuma da niyya. Amnesty ta tattauna da gwamman mutane waɗanda yawancinsu sun tsere ne daga yankin Darfur zuwa sansanonin gudun hijira a Chadi. Ta ce an musguna mata da dama ta baɗala, wasu ma 'yan mata ne da ba su fice shekara 12 ba da aka yi musu fyaɗe. Amnesty ta ce yawanci mayaƙan ƙungiyar Rapid Support Forces ko RSF ne da ƙungiyoyin mayaƙan Laraba ke aikata laifin. Alƙalman hukuma daga Brazil sun nuna cewa an ƙara samun raguwa sosai a yawan ɓannata katafaren surkukin dajin na Amazon. Bayanan yankin da aka tattara daga hotunan tauraron ɗan adam sun nuna cewa filin da aka sare a watan da ya ƙare, ya wato na Yuli, ya ragu da kashi 2 bisa 3 idan aka kwatanta da na bara.
Lula returned to power this year, promising to reverse the damage done to the rainforest.
Wakilin BBC ta ce shugaba Lula da Silva ya dawo mulki a wannan shekara da alkawarin gyara illar da aka yi wa dajin na Amazon a lokacin shugaba Jair Bolsonaro. Shugaban ya ƙudiri aniyar kawo ƙarshen ta'adar gaba ɗaya nan da shekara 7. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Shugaba Mohamed Bazoum. Tawagar da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar da mai alfarma sarki musulmi na Najeriya ta isa Yamai a wannan rana ta Alhamis. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Awwal Ahmad Janyau.
Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya buƙaci tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya General Abdulsalami Abubakar da kuma mai alfarma sarkin musulmi na Najeriya Sa'ad Abubakar na uku da ta yi duk abin da ya kamata domin cimma matsaya ta sulhu a rikicin na Nijar, bayan ECOWAS ta ba da wa'adi ga sojojin da suka hamɓarar da zababben shugaba Muhammad Bazoum su dawo da shi kan mulki ko kuma afkawa ƙasar. Fadar shugaban na Najeriya ta faɗi abubuwan da tawagar ta ECOWAS za ta sa gaba. Abdulaziz Abdulaziz mai taimaka shugaba Bola Tinubu ne kan harkokin yaɗa labarai.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar da Sultan na Sokoto, wato Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku, za su kai wannan matsaya ta ECOWAS ga hannun su shugabannin rundunar soja da take juyin mulki a Nijar. Ana sa ran tawagar nan za ta fara zama da su shugabannin soja na ƙasar Nijar da suka karɓi mulki, tare kuma da dukkanin ɓangarori da suka kamata waɗanda ya kamata a yi magana da su domin samun mafita akan halin da ake ciki.
Ya kuma kara da cewa baya ga tawaga da aka tura a Yamai, shugaba Tinubu ya kuma aika da wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ambasada Babagana Kingibe zuwa Libya da Algeria kan rikicin na Nijar.
Baya ga ita wannan tawaga da aka tura birnin Yamai, akwai kuma wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ambasada Babagana Kingibe, wadda ita ma shugaban ƙasa ya naɗa domin su je ƙasar Libya da Algeria, waɗanda ƙasashe ne suke da manyan iyakoki da ƙasar Nijar kuma suke da muhimmanci ga ita ƙasar ta Nijar, domin samun neman goyon bayan su wajen ƙoƙarin da ake na samun mafita akan wannan lamari.
Wannan dai na zuwa yayin da dubban 'yan Nijar suka gudanar da zanga-zanga yau Alhamis ta nuna goyon baya ga juyin mulkin da ya hamɓarar da zababben shugaba Muhammad Bazoum, yayin da kuma shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci gaggauta sakinsa.
Yanzu dai lokaci na ƙurewa ƙungiyar ECOWAS na wa'adin da ta ba sojojin Nijar na su dawo da Bazoum kan mulki ko kuma ƙungiyar ta ɗauki matakin soja a ƙasar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To hukumomin sojin jamhuriyar Nijar ɗin sun katse shirye-shiryen tashoshin ƙasar Faransa na RFI da France 24. Matakin da ke zuwa mako ɗaya bayan da sojojin suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, tare da bayyana aniyarsu ta raba gari da ƙasar Faransa. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Da misalin ƙarfe 3 na yammacin yau ne aka lura da katse shirye-shiryen rediyon RFI da tashar talabijin ta France 24. Hakan ya sa mutane suka fara tambayar kansu abin da ke faruwa da kuma dalilan da suka sa Majalisar Ceton Ƙasa ɗaukar irin wannan mataki. Ko da yake waɗannan tashoshi sun fuskanci irin wannan matsala a ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai tun farkon wannan juyin mulki an ji wasu ƙungiyoyi na fararen hula na kira ga hukumar mulkin sojan da su kori wasu kafofin na yaɗa labaru na ƙetare. Suleiman Bara shine sakataren yaɗa labarai na cibiyar 'yan jarida ta ƙasa, ya koka da wannan matsala yana cewa.
Kusan in aka shiga cikin irin wannan halin, musamman ma na juyin mulki, wasu sai su ga kamar wasu gidan jaridu bisa yin yanda suke so. Kuma yanda tahiyar take a yanzu da su wannan sabbin shugabannin da suka ɗauki mulki da ƙasar Faranshi, dole ne a samu takun saƙa. Tun da ke ko a ƙasa irin ta Mali da ta Burkina sai da suka kai irin wannan matakin.
Suleiman Bara ya kuma kira ga hukumar mulkin soja da su yi haƙuri su bar 'yan jaridu su yi aikin su.
'Yan jarida su yi aikin su yanda ya kamata, su bi doka da oda. Na biyu, su kuma shugabanni su bar 'yan jarida da ma'aikatan jaridodi su yi aikin su yanda ya kamata. Shi dai harka ta labaru abu ne na rayuwa wanda a cikin tahiyar da ake da shi dole ne sai an bai al'umma labaru, kuma labaru ingantacce. In kuwa labaru za a ba da ingantacce, dole he jaridu. Kuma shi kuma dama albarkacin faɗin baki lalle abu ne wanda kowa baya abu ba yanda kake so kuma baya yi ba yanda kake so. Kenan dole sai an yi haƙuri da wasu jawaban ko kuma da wasu ra'ayin da wasu za su ba da, musamman a cikin wannan lokacin da muke ciki.
A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar, tashoshin na RFI da kuma France 24 sun yi tir da wannan mataki. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To akan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar ɗin ga wannan sanarwa. A makon nan fushinta ciki har
Yankin a cikin wani yanayi na faɗace-faɗace wanda za a daɗe ana yi ya su aiwatar da shi.
Ni da ƙarfin soji akan Nijar ɗin, mecece makomar yankin na Afirka ta Yamma? Za a kawo ƙarshen wannan kikikaka? Batutuwan kenan da muke fatan misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayoyinku a shafukanmu na BBC Hausa Facebook ko kuma ta adireshinmu na imel wato hausa@bbc.co.uk. To yanzu bari mu tsallaka Turai, inda ɗaya daga cikin manyan sojoji a Ukraine ya ce ɗaya daga cikinsu ne ya kai hari kan gadar Kerch da ta haɗa iyaka tsakanin Rasha da Crimea. A baya Rasha ta yi zargin cewa ko sojojin ruwa ne suka yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai wannan hari, amma a yanzu sakataren ma'aikatan tsaron Ukraine da kwamitin tsaro ya tabbatar da cewa Ukraine ce ta kai wannan hari da gangan. Ga rahoton Aisha Babangida.
Oleksiy Danilov kamar yana ba'a ne game da batun da ake yi cewa gadar tana da kariya sosai, inda ya kwatanta ta a matsayin ɗaya daga cikin wurare da yawa na Rasha da ake zaton ba sa taɓuwa. Da yake amsa wata tambaya a wata hira da aka yi da shi a ranar Laraba, ko kan Ukraine za ta iya kai wa jiragen ruwan Rasha hari a tekun Bahar Aswad, wanda ta ɗauka a matsayin wani wuri da sojoji za su kai wa hari, Mr. Danilov ya ce Ukraine ta nuna cewa tana da ƙarfin kutsawa cikin matakan tsaron Rasha.
Ну, ви знаєте, ми періодично не то, що підтверджуємо, а ми гучно підтверджуємо.
Eh to, kun sani, daga lokaci zuwa lokaci ba wai mun tabbatar ba ne kaɗai, mun tabbatar da hakan da babban murya ta hanyar abubuwan da muka aikata. Sojojinmu sun tona asirin raunin wurare da dama da Rasha ke takamar suna da kariya 100%. Misali shine gadar Crimean, wadda wakilanmu na tsaro da suka shiga hare-haren farko da na biyu suka yi magana a kai.
Wannan ne karon farko da Ukraine ta ɗauki alhakin kai harin a kan gadar mai muhimmanci. Masu sharhi dai na cewa hakan tamkar lakacewa Rasha hanci ne kan ikirarin da take yi na cewa gadar tana da matuƙar tsaro, ko da yake dama dai tun lokacin harin, Rasha ta ɗora wa Ukraine alhakin kai shi.
An gaida Aisha Babangida da wannan rahoton. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 8 saura minti 17 agogon GMT.